Abu na ƙarshe shine wannan wani ɗan kunne ne da ke hannuna da ƙananan rubutu a jiki, wanda har sai da na kasa karanta ne da kaina na taimakon wani wanda ya fi ni gani, na nemi taimakonsa, yake cewa ayatul kursi aka rubuta a jiki. To kaga wannan yana da hadari a ce dan kunne da za a sa a kunne wanda ya iya wa a shiga ban daki da shi, a shiga wurin najisa da shi, kuma a rubuta ayar alqur'ani a ciki. Dan haka wannan kuskure ne. Duk inda aka ga yan kunne masu rubutu na Arabiya, in kin iya karatu ko ka iya karatu sai ka karanta ka gani, matuƙar aya ce ta alqur'ani ko hadisin manzon Allah, to bai halatta ba mutum ya daura a jikinsa ya mai da shi tufafi kuma ya shiga wurare na najasa da shi ko wurin kazanta. Amma in wani larabci ne na yau da gobe, wannan babu laifi dan kasa. Amfanin iya karatu kenan, dan in baka iya karatu ba za ka san me aka rubuta ba, sai ka kai wani ya duba maka. Idan an duba an ga abin aya ce ko hadisi, to bai halatta mutum ya sanya ba, sawa'un dan kunna ne ko zani ko dan kwali ko gele ko kowane irin tufafi. Wannan ko da ke hannuna wani wando ne na zamani irin velvet ɗin nan da samari ke yi, shi ma a nan gurin aljihunsa na baya akwai sunan Allah a jiki karara. Wannan kantun wata 4 da ya wuce na sami irinsa, har na je na shiga gidan rediyo a Kano, gidan rediyon Freedom, suka bayar da haɗin kai aka faɗakar da musulmi a kai. Sana ko ɗansu ƙananan botun, ka gan suna irin yan ƙananan botura ko maɓallai, a taƙaice za su kai guda 20, wanda su ma duk da sunan Allah a jikinsu. Duk inda kaga irin botun ɗin nan na ƙarfe da sunan Allah a jikinsa, duk sunan Allahu Allahu aka sa a jikinsa, wanda yana da hadari ƙwarai da gaske a ce samarin mu suna sa irin wannan wandan. Kaga a jikin aljihun gashi, a jikin botun din gashi, a jikin ko ina gashi. Ko mutum ya zauna a kai, ya kwanta a kai, ya burge masa, kila ya mafarki a kai, kila ya shiga wani daki da shi, ya je wuraren sabon Ubangiji da shi. Da haka dai bai halatta ba. Ya kamata samari idan za mu sanya tufafi, idan za a sai tufafi, a yi hattara a duba a ga irin tufafin da suka dace a saya, dan makida ce ta kafirai makiya addinin musulunci suke yi irin wannan da su samu wulaƙanta sunan Allah. Kawai abin da su suka jahilta shine idan mutum yayi wannan bisa ga rashin sani, Allah baya kama shi da laifi. Amma idan mutum ya sani an faɗakar da shi ya ce kai rabu da su, wannan masu zafin addini ne, mu sai mun sa, to kaga yayi abin da zai iya kai shi zuwa ga ridda da barin addinin musulunci. Domin wulaƙanta sunan Allah, wulaƙanta manzan Allah, wulaƙanta wani abu na addinin musulunci, aya ta alqur'ani ko hadisi, ridda ne, kai tsaye kafirci ne. Zamu karanta wannan a cikin ayar da ta shafi karatunmu na yau. Allah tsare mana imanin. Za mu tashi kan aya ta 64 kamar yadda na faɗa cikin suratul Tauba. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Ubangiji ce yahzarul munafiquna, munafikai suna zama na ɗarɗar, zama na tsoro da firgici, an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, gudun kar a saukar da wata sura wadda za ta ba su labarin abin da ke cikin zukatansu. Suna jin tsoron kar wata aya ta sauka ta yi musu tonan silili, ta yi musu fallasa. Me yasa ba sa son aya ta sauka ta bayyana abin da ke cikin zukatansu? Abin da yasa shine su abin da ke cikin zukatansu sun ɓoye shi, sun bayyana kishiyarsa a fili. Za su ce imani da baka, amma kuma kafirci ne a cikin zuciyarsu. To idan har sura ta sauka ta fallasa su, kaga sun shiga cikin tonan silili, musulmai za su ɗora musu karan tsana, a iya yakar su, a iya yanke hulɗatayya da su, ba za a saki jiki da su ba irin yadda ake yi da. Sai Ubangiji ce qulis tahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahzarun. Ce da su ku je ku yi ta izgilin ku, Ubangiji ta'ala sai ya fitar da abin da kuke jin tsoron ya fitar. Ma'ana zai saukar da aya a cikin Alkur'ani mai girma ko sura wadda za ta bayyana asirinku a laikar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zukatanku suka kunsa. Ubangiji ce am hasibal ladzina fi qulubihim maradun allan yukhrijallahu adghanahum wa la nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ma'ana kaga dai an fallasa sun kenan, tunda an ce da manzon Allah wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, zaka gane su ta hanyar daɗin baka. In mutum bakin sa yafi raurau aka zo aiki ka gan shi a ƙarshen baya, to sifa ce daga cikin siffar nifaka. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ce
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ubangiji ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su game da abin da suke faɗa na baka, alaƙarsa da abin da ke cikin zukatansu, ko abin da suke faɗa na ɓatanci game da kai, kamar faɗinsa cewa huwa uzun, ko wata magana makamanciyar wannan da za su faɗa maka ko da za ka su faɗa wa sahabbai, inda za ka ce me yasa kuke faɗin irin wannan zance, la yaqulunna, da sai kaji sun ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, sani dai kadai mu dai mun kasance nakhudu, muna kukkutsawa ne, muna hira cikin zantuka dan matafiyi ya ɗaukewa kansa kewa ga doguwar tafiya, to idan ana hira sai ka ji baka jin kewa. To fira ce muke dan mu baiwa juna dariya, innama kunna nakhudu, muna kukkutsawa ne cikin zantuka mu tattauna cikin kowane zance, wa nal'ab, ko muna faɗa da wasa, ba da gaske muke ba da muka ce maka kaza, kuma ba da gaske muke ba in mun ce da sahabbanka kaza, wasa muke yi, ba da gaske muke ba, da wasa muke yi, innama kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah ce kul, ka ce da su, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Abillahi, yanzu game da Allah, wa ayatihi da ayoyinsa, wa rasulihi da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgili. Yanzu Allah ne abin wasan ku, manzan Allah shine abin wasan ku, ko wata aya cikin ayoyin Alqur'ani, wani hukunci cikin hukunce hukunce na addinin musulunci shine za a mayar abin hira da wasa, abin da matafiya ke cinye tazarar tafiya idan suna tattaunawa suna dariya game da shi. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru, kar ma ku ce za ku ba da uzuri ko hanzari. Al-i'tizar shine izalatul mawjida, ƙoƙarin kawar da damuwa a cikin zuciyar wanda ka faɗa wani abin da bai masa daɗi ba. Kana son ka kawar da wannan damuwar sai ka ce ai da wasa nake yi, ba da gaske nake ba. Allah ce kar ma ku ce za ku ba da uzuri, kar ku ce za ku ba da hanzari. Kad kafartum ba da imanikum, kun riga kun kafarta bayan ku da kun yi imani. Inna afu an ta'ifatin minkum, in har mun yi afuwa game da wata tawagar cikin ku game da abin da suka faɗa, nu'azzib ta'ifatan, to lalle sai mun yi azaba ga wata tawagar cikin ku, bi annahum kanu mujrimin, saboda sun kasance kafirai, sun kasance masu ijrami. Domin al-ijram shine irtikabul jarima ko irtikabul jurmi, al-jurmu kuma shine az-zambul azim, babban laifi. Da haka ba wani uzuri da za ku yi. Wato wannan tattaunawa da suke yi sai ta jawo musu wannan. Ibn Jarir Tabari ya ruwaito hadisi da sanadinsa har zuwa ga Zaid bin Aslam, ya ce anna rajulan min al-munafiqina qala li Auf bin Malik fi ghazwati Tabuk. Wato wani mutum cikin munafukai ya faɗa wa Auf bin Malik a lokacin da ake cikin yaƙin Tabuka, ya ce malikur ra'ina haula'i, wato a tafiyar yaƙin Tabuka, ya ce malikur ra'ina haula, waɗannan wani irin makaranta muke da su? Yana nufin sahabbai. Wani irin makaranta muke da su? Arghabuna butunan, sun fi kowa kwaɗayin cika ciki da abinci. Wa akzabuna alsinatan, sun fi kowa ƙaryar harshe. Wa ajbanuna inda liqa, sun fi kowa tsoro lokacin da aka je fagen fama. Fa qala lahu Auf, sai Auf bin Malik ya ce kazabta, wallahi ƙarya kake, kace wai sahabban manzon Allah mu ɗin nan wai aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu ci abinci, aikin mu kawai da hidimar mu ita ce mu yi ƙarya, sannan mu din wai matsorata ne, ƙarya kake, walakin naka munafik, munafunci ne yasa ka faɗi wannan kalma. La ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na baiwa manzon Allah labarin abin da kake faɗa. Fa dhahaba Auf ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li yukhbirahu, sai Auf ibn Malik ya garzaya wajen manzon Allah dan ya je ya bashi labari. Zuwan sa ke da waya, fa wajada alqur'ana qad sabaqahu, sai ya samu alqur'ani ya riga shi zuwa. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna naqudu wa nal'ab. Qur'ani ya riga shi zuwan cewa in ma manzon Allah ya tambaye su to ga abin da za su faɗa. Qala Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya ce fa nazartu ilayhi muta'alliqan bi hiqbi naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tankubu hijara. Sai kawai na hangi wannan mutumin dan tsabar munafunci ya je ya riƙe ragama ko madaurin dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake haye, har ma kura tana hawa kansa dan munafunci, wai shi yake jawa annabi dokin da yake kai ko dabbar da yake kai.
Ya kulu, yana cewa manzan Allah, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi manzan Allah, da wasa muke lokacin da muka faɗi wannan magana, kawai dai muna tattaunawa ne, shine nakhudu, muna tattaunawa ne, irin tattaunawa da za ta sa ba za mu ga nisan tafiya ba. Matafiyi idan nisa yi nisa yakan samu kansa cikin kewa, so muke mu kawarwa da kanmu wannan kewar. Inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Yana faɗin wannan magana, fa yaqulu lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah kuma yana cewa da shi, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shi kuma sai sake maimaita, wallahi da wasa muke. Sai manzo Allah ce, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Lafazin ta'ifa yana ɗaukar ma'anar tawaga ta mutane, sannan ko mutum ɗaya na yana kiransa ta'ifa, mutum biyu ma ta'ifa, adadi mai yawa su ma ta'ifa. Da Allah ce wale shahad azab ta'ifa cikin wani adadi su halarci inda za a yi haddi din a kansu, dangane ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kaga lafazin ta'ifa ana nufin wani adadi na mutane, an gane ku? To sannan ta'ifa mutum ɗaya shi ma ana kiransa da suna ta'ifa. Sannan taro da yawa ta'ifa, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Da haka a nan gurin an nuna cewa ta'ifa guda biyu ce tasu, wata tawaga daga cikin su za a yi musu afuwa, wata tawaga kuma za a yi musu azaba. Yadda riwaya ta nuna daga wajen sahabbai da tabi'ai, mutum biyu ne cikin munafukai suka riƙa tattauna maganar, suna zagin sahabbai din na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin munafukai suna zagin sahabbai, ɗaya kuma wanda shi sahabi ne mutumin kirki, waɗansu kuma suka ce a'a, da yana tare da munafukai amma daga baya tuba, shi bai tattauna ba, amma idan suka tattauna suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya, idan suka yi magana suka yi magana sai yayi dariya. To shine daga baya da ya ji an ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shi bai tsaya ya je ya ce ni da wasa nake ba, sai ya tuba taubatan nasuha. Sai Allah ce to shikenan, inna afu an ta'ifatun minkum nu'azzib ta'ifatan bayan an ce la ta'tazuru game da su waɗanda ba su tuba ba, kad kafartum ba'da imanikum, sai aka ce inna afu an ta'ifatin minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin, ko in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'azzab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. In har an yi wa waɗansu afuwa ba waɗansu ba za a yi musu afuwa ba. Mutum ɗayan nan wanda ya ce shi ya tuba, bai tsaya yana ba da hanzari bai ce na yi laifi manzon Allah, na tuba, daga yau ba zan ƙare ba, ba zan ƙare ba, shi yasa aka ce sai aka yi masa afuwa. Amma su wancan da suka je suna ba da uzurin ƙarya, sai aka ce san san ba za a karɓa ba, la ta'tazuru kad kafartum ba da imanikum. Da wannan ne Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa dukkan mutumin da ya raina Allah ta hanyar raina wani suna cikin sunayen Allah, sifa cikin sifofinsa, ko ya raina manzan Allah, ko wani annabi cikin annabawan Allah, ko ya raina wani mala'ika cikin mala'iku ya masa kallon raini da kallon wasa da wargi, ko ya raina wata aya cikin ayoyin Alkur'ani, ko wani hadisi cikin sahihan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tabbas ya kafirta ya bar addinin musulunci. In har yana son musulunci sai sake dawowa sabo fresh daga fari, sannan ya tuba yayi nadamar abin da yayi na raina ayar Alkur'ani, ko raina hadisin manzon Allah, ko yi wa manzon Allah dariya, ko wata sifa da manzon Allah zo da ita kamar yadda abin wargi, ko wata aya cikin Alkur'ani kamar yadda ita abin wargi. Wannan kan ɗaya ne daga cikin abin da ke kai mutum kafirci. Allah ya tsare mu. Sai Allah.